Akwai wani daji da a cikin Tangaza Local Government. Kun gane ko? Akwai wani gari da ake kira Kaidaji, Kaidaji, Kaidaji da kuma Kandam, Kandam. To wuraren su na an ka zo, ba kowa wurin fa, ba kowa wurin nan an ka zo an ka jefa wannan missile ɗin. Da nan inda an ka zo kuma an ka jefa, sai an ka ce an kawo ma 'yan ta'adda, 'yan ISIS hari, waɗanda suke kashin Kiristoci. Ba haka ne Kiristoci annan suna ta faɗi ba? Muna gani ga social media Kiristoci suna bidiyo suna faɗin alhamdulillah, a jihar Sokoto ana kashin 'yan uwansu, gwamnatin American ta taimake su, ta to ta jefa missile. Tsakanin ku da Allah, wannan labarin sun ka bai gaskiya ne? Eh? Abu na farko dai, ita local government ɗin Tambuwal, a garin Jabo, ba cikin garin Jabo ba ne, wasu ƙauyuka na da annan kusa ga Jabo. Kun gane ko? To wa'annan wuraren in ka ce tun da an ka fara ta'addanci a Najeriya, ko so ɗaya wani ɗan ta'adda bai bi wannan yankin ba, wani ɗan adam ya gane da idanu ne, kai rantsuwa da Allah ba kai ƙarya ba. Duk wanda ya ce akwai 'yan ISIS wurin nan, to ina ganin a duniya in kana bai ɗan wanda ya kowa zama azzalumi maƙaryaci a duniya shine number one. Ba wani ɗan ta'adda da an wannan wurin inda an ka kai, babu. Wannan unguwa da muke ciki a tsakiyar garin Sokoto mai suna Mabera ba ta hi wannan wurin zaman lahiya da kwanciyar hankali ba, ba ta hi shi ba wallahi. Don ga magana an jefa ma 'yan ta'adda bom a wannan wurin, wallahi tallahi ƙarya ne. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, nan ma da aka cewa an jefa ma wai ko Lakurawa su 'yan ISIS, to ba a kashe Lakurawa ba. Kuma mu ba ga tamanin mu ba haka mun ka aza cewa za a yi harin ba, ba haka mun ka zata ba. Kuma abin da ya sa ba mu yi saurin magana ba, akwai wata ƙa'ida. Mu matsayinmu na talakawa ba haƙƙinmu ba ne mu yi magana akan matsalar da ta shahi tsaro, har mu haɗa abubuwan da ake ciki. Sai in hukumomi sun ƙi sai mu yi magana. To sai mun ga hukuma ba ta hito ba, akwai abin da hukuma ta babban ma waɗanda ba su da ilimi a kai suna tattaunawa, bai dace ba. Kun gane ko? Mu ga Alƙur'anin mu ba daidai ba ne irin yaɗa irin waɗannan labarai, ba daidai ba ne. Ƙur'ani ya ce, "Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi, walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, walau la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila." Yace Allah ce duk lokacin da wani al'amari na zaman lahiya da natsuwa ko tashin hankali ya sami al'umma, adha'u bihi, sai haka suna ta yaɗa shi, kamar yadda an kai wannan labarin, kowa ya ta yaɗawa. Sadda annabi yana da rai, Allah ce da sahabbai za su ɗauki matsalar su kai ma manzon Allah ko su kai ma shugabanni, to da waɗanda adda ilimi ga matsalar da sun hito da haƙiƙanin abin da ya faru. Amma yaɗa labarin yana da haɗari. Shi yasa Allah ce, "Walau la fadlullahi alaikum," ba dan falalar Allah akan ku ba, "lattaba'tumun shaytana illa qalila." Da da yawan ku sun bi saƙon Allah, sun bi shaytan, sai yan kaɗan da cikin ku. To sai gashi ana ta yaɗa cewa, sai na ga Kiristoci suna cewa wai Sokoto ana kashin Kiristoci. Ko yau ɗin sai na kallaci wani, wai Sokoto ana kashin su. Kuma inda zalunci ya kai zalunci, Kiristocin Sokoto sun yi shiru. Ba wani Kirista da ya hito ya ce mu Sokoto zanne muke lahiya da mutanen jihar Sokoto. Akwai Kiristoci yankin nan na Tambuwal, akwai su ko ina wuraren nan. Amma a tai a tambaye su, wallahi mu ƙauyukan mu har noma suke yi, suna noman albasa a yankin nan. Har albasa Kiristoci ke noma. Suna noman rake, suna noman abubuwa da yawa, amma ba wani Kirista da ke cewa an tsangwame shi. Har sana'ar da haramun suka yi. Duk inda haka an yi ɗan wani wuri da ake sai da maganin abin gami suna ne, ɗan kemis haka, su ne suna sai dan mai yara ƙwaya, kuma mun kai hankuri mun ka zauna da su haka nan. Kuma wallahi ku jami'an tsaro kun san suna sai da ƙwaya. Tangaza, a ta yi Tangaza inda aka ce an kai hari, a cikin garin Tangaza akwai ƙabilu Kiristoci iri daban-daban. Akwai waɗanda a Katafawa, akwai waɗanda a Inyamurai, akwai waɗanda a Yarbawa, duk Kiristoci. Amma ku tai ku bincika, ɗan asalin Tangaza Local Government akwai Kirista? Babu. To amma kuma sai gashi manyan Kiristocin Najeriya, ko in ce Sokoto, gashi an kawo mana hari sun yi tsit. Don mi? Saboda sun samu goyon baya biyu. Gwamnatin Najeriya ta ce da saninta an kai. Mai girma gwamnan Sokoto ya ce lallai yana goyon baya, abinda an kai a daidai. Wannan a cin amana ake kiran irin wannan. Mu abinda mun kai tammani, A ɗauki harin gada za a yi ne mu ji an kai shi dabobi na ɓarayi 'yan ta'adda. Kun gane ko? A kai shi dabobi ta 'yan ta'adda, amma ba a kama tuwa wuraren musulmai ba, ana yi muna wulaƙanci, ana ba mu tsoro. Ko da aka kawo muna hari ranar 25 ga watan Disamba, a ina? A nan Jabo da Tangaza da an ka kai hari ko? To akwai an kai hariwa a garin Gamboru a cikin kasuwa, kasuwa na ci kuma a cikin masallaci. Kuma a cikin masallaci. Duk da ba mu san ko suwaye ba. Ba mu san ko suwaye, mu 'yan Najeriya ne. Ya kamata mu musulman Najeriya mu mai da hankalinmu, akwai matsala ƙasa game da matsalar insecurity ɗin Najeriya. Shin ana akwai insecurity kudancin Najeriya ko babu? Akwai shi ko babu? Yanzu haka maganar da nake da ku, gobe ranar Monday akwai jihohin da ko kasuwa ba a ci. In nace kasuwa, kamar irin garin Sokoto, jihar Anambra tana cikin jihohin da ko kasuwa ba a ci irin sabuwar kasuwa saboda insecurity. Me yasa American bata kai bom can ba? Me yasa gwamnatin Najeriya ba ce a kai mu waɗannan 'yan IPOB abin ba? Me yasa? Me yasa? Sannan ya kamata wa ana ƙoƙarin mu arewa kowa sai an shafa mai kashin kaji. Kana gani yadda aka ɗauko manyan mutanenmu, wane wakilin 'yan ta'adda na, wane wakilin 'yan ta'adda na, kuna gani ga sunan ana ta ayyana sunayensu. Wai 'yan IPOB halan su wa a wakilansu? Wa a wakilansu? Na an ka ɗauki shugabansu daga cikin shugabannin da ke sa ana kashin al'umma. Nnamdi Kanu yana nan Central Prison na Sokoto, ba a ɗauke shi ba. Gwamnan jiha ta ya biyo shi ya ce ka yi hankuri, za mu sa a sake ka. Amma mu musulmai da abu ya faru ba mu ma tsaya mu tantance, yaɗawa ɗaya muke yi. Bari in yi niyya da nika samun koda naira 50,000 na data ta al'umma. Qur'ani ya ce innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ce innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu, masu son alfasha ta watsu bayan ƙasa, yawan yaɗa labarin ta'addanci na sa ta'addanci shi yawa. Ku sani yawan faɗin wane ya yi kisa ba a yi mai komi ba, wane ya yi sata ba a hukunta shi ba, wane ya yi kaza ba a yi mai kaza ba, to yana sa ta'addancin shi yawaita. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ce masu son irin wannan bala'i yayi yawa bayan ƙasa. Ai kun san Nana Aisha an ka jewa da zina, Allah ya saukar da waɗannan ayoyin, ya ce masu son a yaɗa mummuna cikin labari cikin masu imani, lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah, suna da azaba mai zafin gaske a duniya, suna da azaba mai zafin gaske a ranar tashin kiyama. Sai Allah ya ce mi, wallahu ya alamu, Allah ya san abin da yasa ya ce ba a son yaɗa irin wannan labarin, wa antum la ta'lamuna, ku ba ku sani ba ne. Shi Allah ya san hikimar da yasa ya ce a dai, sai sa ce walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, sai ce wa anna Allah ra'ufur rahim. Ba don falala Allah da rahamarsa ba, duk wanda ya irin wannan labarin da zaman Allah mai rangwame ba, da tun da nan duniya za a mai hukunci. To yanzu saboda yawan yaɗa labaran jamu an yi kaza an yi kaza, da abin da ya tabbata da wanda bai tabbata ba, da ka samu labari kai sharing ka yaɗa. To yau gashi maƙiyan duniya sun tunkaro jihohinmu, kuma inda suka son su fara gamawa da shi shine jihar Sokoto. Kuna ganin ga bidiyon mutanen su nan suna yawo. Kuma dama haka Allah ya faɗa, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istada'u. Ba za su gushe suna yaƙar ku ba sai sun raba ku da addinin ku in sun samu dama. Yanzu duk wani mai raunin imani sai ya kama shakka musulunci. To ai wallahi lalle kaza ne, lalle kaza na. Ba duk duniya in ana yan ta'adda akwai mutanen yan ta'adda kamar American akwai. To amma yanzu shugaban ƙasar Najeriya kana son ka nuna ma duniya cewa lalle da sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya da civil defense ɗin Najeriya da DSS ɗin Najeriya sun gagare 'yan ta'addan Najeriya, sun gagare su. Sannan kun ga makoma addu'ar da kun kai ta yi, akwai waɗanda kai ta addu'a Allah ya kawo mutanen American. Ai Kiristoci ba su yi laifi ba faɗin cewa ana kashin su, mu ai musulmai mu abba musu ƴan uwanmu, shi yasa abba mu haɗi. To kun ga da an ka fara kawo hari, wa an ka kai ma ƴan ta'adda, an ka kai ma ko waɗanda azanin lahiya. Shi yasa annabi ya ce la tatamannaw liqa al'adu, kar ku yi gurin haɗuwa da maƙiya, kar ku yi gurin haɗuwa da maƙiya, kar ku yi gurin haɗuwa da maƙiya, sai kuna ta addu'a Allah ya kawo su. To yanzu ga yana Allah ya kawo su. Yanzu dan kun fara ganin kunnuwa ai ko inda an ka fara targeting wuraren da azzauni lahiya, na an ka fara sampling ɗin bala'in.
Na an ka fara da shi. Don haka ga rundunar tsoro tana daga cikin rundunonin da ake amfani da su wurin yaƙi ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kaga mu musulmai dole mu shiga cikin tashin hankali. Ashe American tana iya jeho muna ta'addanci da tawar ga mu musulmin Najeriya. Kuma kun san abin da ake muna barazana da shi, saboda mu musulman Najeriya mu mun kai kowa yawa. Kuma wannan abin da ake yi, gwamnatin Najeriya akwai wani rashin adalci take son ta nuna ma 'yan Najeriya, ko in ce 'yan Arewa. Wato son aka yi a nuna ma Kiristocin Najeriya su sun isa. Sun yi rubutu na musamman, sun ɗauka sun kai ma ƙasar American cewa wai musulmai na wahalshe su. Kuma gwamnatin Najeriya kamar ta nuna gamsuwa don ta ba da haɗin kai a yaƙi arewacin Najeriya indirect. Indirect ta basuwa. Me yasa shugaban ƙasa ya yi haka? Saboda ya ga Kiristoci sun haɗe wuri guda lokacin zaɓen 2023 ko? Sun haɗe wuri guda sun zaɓi wani ɗan takara. In sun kai mai haka wanga karon zai faɗi zaɓe. Saboda ya san ya rasa wasu da yawa daga cikin musulmai a yanzu. Yanzu ba magana a to ai Muslim Muslim Atiku da yaƙi da ita da wahala wasu su yadda. Ko ba haka yake ba? Don hakan ga yanzu bari ya nemi haɗin kan Kiristoci. Shi yasa ko kujerar siyasa ta kwaɗi, in ta kwaɗi Kirista ya ka ba. Ku lura da ya cire ciyaman na fati na APC na ƙasa daga hannun Ganduje, wa ya ba? Wani Kirista ya ɗauko da wace jiha? Jihar Plateau. Da ya cire abin nan mi suna na shugaban INEC, wani Kirista ya ɗauko daga jihar ina? Jihar Kwara na ko Kogi? Jihar Kogi ya bashi. Kuma Kiristan da duk 'yan Najeriya sun nuna ba zai mana adalci ba mu 'yan Arewa, saboda yana cikin waɗanda sun kai rubutu feji 80 da wani abu ya nemi na ƙazahi cewa musulmai na kashin arna, suna kashin Kiristoci Najeriya. Feji 80 da wani abu ya rubuta kai ma American cewa mu musulmai ba mu son su, muna kashin su, yayi mana ƙazahi. Abin da ya kamata ma a raba shi da kujera ta sannan a tafi kotu da shi ya kare wannan allegation da ya yi, wannan allegation ɗin da ya ma 'yan Arewa, su kai shi ƙara sai ya kare shi. To wai yanzu kujera an ka bashi ma shi zai hukunta mu, in mun kai zaɓe ya ce zaɓe mu in ya daidai in bai daidai ba. Kuma duk 'yan Arewa sun buɗe baki sun ce mu shugaban ƙasa ga lahin da ya yi, jama'a an yi tsaye, labarin ma an bayyana don saboda da ma kuwa banza ta muka yi. An san ba mu san ciwon kanmu ba. An ka dawo ana haya haya, sai an ka cire Badaru. Ana cire Badaru, musulmai na ta faɗa an yi daidai, sai an ka ɗauka Christopher Musa an ka bashi. Ni ba faɗa tsakanin Christopher Musa ba, amma dai na san Christopher Musa bai hi Badaru ba. Me yasa shekara 2 na Christopher Musa a faɗa mana nasarar da ya samu sai da yana shugaban sojojin Najeriya? Duk inda an ka jefa bam, garuruwan musulmai an ka jefa bam, an ka kashe su, an ka ce kuskure na zamani ne. Kuma an ka ɗauko gwamnati an ka bashi, kuma 'yan Arewa na kama muna, mu ce ba ɗan Arewa na ɗan Kaduna, kai ɗan Sokoto ma zan ce mai. Nan ya zauna low cost. Gida ne yana nan bayan gidan malami na Malam Bello Abu, gidan su na nan inda ya zauna. Gidan su na nan. Bayan haka nan ma makaranta nan da aka ce mai Abdul Karim nan ya ƙare firamare. Kai sunan ɗin Sokoto da an ka cire profesa wan gwamna na yanzu, profesa na yanzu, profesa wan gwamna mai ci, gwamna Amadu, wani an ba shi wani mukami NNPC. To da an ka cire shi, ƙaunin Christopher Musa an ka ba, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kuma ba musulmata ba. Duk wata kujera da muka amfani da ita, an ka ɗunguje mu, sai a ɗauki Kirista a aza. Kuma za a ɗauki Kiristan Arewa, in mun kai magana sai a ce ai ba a son Kiristan Arewa. Wai shugaban ƙasa da shi da mata ta, wai abin da an manufan mata ta, don duk aikin mata ta, wai sai ta daidaita Kiristocin Najeriya da musulmai arewacin Najeriya ga matsayi. Wallahi ban kuturu ya kaɗan. Jiya kana auren da aka ɗaura garin ga? Eh? Da shekaran jiya, to auren Kirista nawa an ka ɗaura? Wala ko ba a ɗaura aure ba cikin watan ga an haɗar ma 2000 cikin garin Sokoto. Ko ba a ɗaura ba an haɗar ma 2000. Wani ya ce cikin satin ga duk wanda ba a gayyata ɗarma arme ba ya bincike kai ne. Mai tabbas bai da mutunci. To don hakan ga duk wata matsala da kuke gani, wallahi ya kamata ku sani ba magana wai mu ɓaci wani mu ɓaci wani, ba magana ɓaci ta ba. A'a, mi an mahita. Wallahi kowa ya san ciwon kai ne. Kiristocin arewacin Najeriya ba su muna adalci. Kuma Kiristocin da a Sokoto yanzu ba su hito sun kai bayani ba. To kamata ya ko duk wani tallafi da muka ba su, to gwamnati ta ji tsoron Allah ta ba su haƙƙin mu. Tunda dai suna ba da labarin cewa Sokoto ana kashin su, kuma wallahi Sokoto ba a kashin Kiristoci. Kuma wallahi su Kiristoci sun san Kiristan da a Sokoto zaune ya yi wanda a nan mara kwanciyar hankali.
Don ɗan na Anambra na jin tsoron 'yan IPOB su hito su halbe shi. Amma Sokoto lahiya lau, alhamdulillah, cikin ruwan sanyi ya kasa kaya ne. Ka akwai unguwannin da ma in ka shiga Sokoto yanzu Allah haka su ɗaya da su. Yanzu da ka ta nan Tamaji ta wata. In ka ta Oparot ga ta nan ta wata. In ka ta Sahara suwa adda kayan da a ciki. Eh? Duk gashi nan kana gani. To amma wai su kuma ka rubutu su ce wai mu jihar Sokoto an yi musu mi, wai har ana kashe su, har yaransu da magoya bayansu suna rubuce-rubuce, suna bidiyoyuka, wai Sokoto an kawo hari, alhamdulillah, an kashe masu kashin su. To gwamnatin Najeriya, Sokoto babu 'yan ISIS. Shi minista na foreign affairs da ya ce wai an kashe 'yan ISIS. To in ba faɗa ma gaskiya ba, ai ma bayani, wala kowa ba a kashe ba. Ba a kashe kowa ba, ba a kashe kowa ba. An dai to an ta muna da hankali, an to an yi muna rigingimu, kuma an ba mu tsoro, kuma mun san target ɗin Kiristocin Najeriya cewa Sokoto daular Usmaniya, wai Shehu Usman wai babu abin da ya karanta illa ta'addanci. Wannan zalunci na ko ba zalunci ba ne? Shehu Usman ya karantar da adalci da ayyukan jinƙai, wanda ku kun ɗanɗani wannan abin. Nan masallacin da nake zaune ina nan, bakin masallacin ga Kiristoci ka tuwa nan suka ɗiba ruwan sha su yi wanka su tafi coci. Nan wanga masallaci da nake nan, kuma mun san wanka da za su yi ranar Lahadi, coci za suna ba mu yadda da ita ba, Kirsimeti za su yi ba mu yadda ba, faɗa ma suka yi da Allah ran nan cewa Allah ya haihi ɗa. Amma duk da haka nan, saboda zamantakewa ta ƙasa da zaman su ɗan adam da ba ɗan adam ƴancinsa, kuma ba mu taɓa tsangwamar su ba, buɗe musu ma kanun hanhuna mun kai. Amma kuma mutanen suna da annan kasun wai a kama Sokoto hari. Don ga shugabannin jihar Sokoto, ku yi ma kanku adalci. Ba wai duk abin da shugaban ƙasa ya tora shi ba, gwamnati kai na'am da shi ba na kisan mutane. Amma ai in kace ko ina kana na'am da shi, misa baka yarda da a ba local government autonomy nasu ba? Don mi baka bari an ka ba local government kuɗin ta ba, in kace duk abin da shugaban ƙasa ya kawo yadda haka da shi? Don mi? Inda gaskiya na akwai local government ɗin tana ansa kuɗi sun yi naira miliyan 700, naira miliyan 60 haka ba su yanzu, kana ganin ka musu ƙoƙari. 60 cikin 700. Akwai local government ɗin da ka ansa naira miliyan 700, ka ba ta 60. Kuma shi na ce mai local government ka cewa ma an taimake su yanzu. Ko kun aza mu jambitu muke musu abin da aka yi ba. Eh? To in haka nan a kawo muna hari ga gari, babu wani jawabi mai daɗi, ba wata magana ta rahama, babu wani abu na jinƙai, babu na tausayi. An kai wa mutanen ƙauyen mu hari, kuma a ce wai babu wanda ya ce ko ƙala, tsit tsit. Kuma son aka yi mu shiru gaba ɗaya, kai mu ce ko ƙala. Kiristoci na tsangwama mu, suna dare mu, har da waɗanda ka cewa fastoci na alhamdulillah an samu nasara, an kashe musu wasu masu kashe su a jihar Sokoto. Wannan kalmar ma ba cin zarafi na ga jihar Sokoto ba? Akwai cin zarafin da ya ce ka kashe mutum alhali akan ƙarya, akan zalunci, akan cin amana, akan yaudara, saboda ɗaya siyasa dimokuraɗiyya. To wannan ba mu yarda da ita ba. Kiristocin Sokoto, ku hito ku yi bayanin, mu ba mu kashe ku ba. Makarantun nan ƴaƴanmu guda da naku na boko, amma asibitin ƴaƴanmu guda da taku, babu bambanci. Don hakan ga wannan magana da aka faɗi ƙarya na. Sannan musulman Najeriya, ku ƙara gode ma Allah. An kawo hari da suna a tarwatsa mana garuruwa dai wannan lokacin, alhamdulillah, Allah ya tsare mu, Allah ya ƙara tsare mana jihar mu, Allah ka ƙara tsare mana garuruwan mu. Duk wanda adda hannu ga wannan ta'addanci da ake a Najeriya, kowaye, Allah subhanahu wataala ka isar muna gare shi. Duk wanda adda hannu, Allah ka isar muna gare shi. Ƙasashen American da wasu waɗanda ka ganin sun isa, Allah kai ka iya isar ma mutane daga irin waɗannan ƙasashe. Allah kai, Allahumma kafinihim bima shi'ita. Allah ka zama katanga tsakaninmu da maƙiya. Duk wanda ka son ruguza jihar Sokoto, Allah ka fara ruguza shi kafin shi kawo mana hari. Mu gani yana iyawa in kan ruguza shi. To wannan tsoron, Annabi ya ce nusirtu bir ru'ub, an taimake ni da tsoro masirata shahrin, tsawon wata guda. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya masallaci ya zama mi, ƙasa ta zama masallaci da kuma tsarki. Tahur ma ya tataharu bihi, tahur abin da ake tsarki da shi. Ƙasa wannan Allah ya ba mu mu gina masallaci mu yi sallah a samanta. Ƙasa Allah ya ba mu dama in babu ruwa mu yi mi, mu yi taimama mu yi sallah. Na uku, fa ayyuma rajulin adrakathu salatu falyusalli. Duk wani mutum sallah ta riska, duk inda ta same shi a duniya, ya tsaya ya abinsa. Kun gane ko? Babu matsala in sallah ta kuce ba. Kaga Kirista dole sai ya je coci ya kai service ɗin dai. Haka Bayahudi sai ya ta yi nashi.
Amma musulmi in ya ga dama ya sallah masallacin da adda tiling, in ya ga dama ya wanda aka sanya ma tabarmar roba, in ya ga dama ya wanda aka sanya dama keso, kun san keso? Kun gane ko? In ya dama shi wanda an ka samu turbaya, duk guda ce. Shi dai Allah na karɓar wanda an kai daidai da irin ta manzon Allah. Kun gane ko? Sannan annabi ya ce an halitta mai gani mai yaƙi. Ba wani annabi da an ka ba dama ya ci gani mai yaƙi sai annabi. Me ya gani mai yaƙi? Dukiyar da an ka yaƙi waɗanda ba musulmi ba an ka anso. Sannan annabi ya ce duk wani annabi ana tura shi ga al'umma ta shi ɗaya. Zaka ji an ce Musa ila qaumihi, Nuhan ila qaumihi, kun gane ko? Ibrahimu ma ila qaumihi, Isa ma ila qaumihi. To annabi Muhammad zaka ji an ce ya ayyuhar rasul ko ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Kaga sai ya ce inni rasulullahi ilaikum jami'a. Shi manzon Allah annabin kowa da kowa ne. Muhallin sha ɗaya a cikin hadisin mu, kuma mu bari sai wani sati mu ida fassara shi. Nusirtu bi abin nan bi ru'ubi masirati shahrin wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura shine muhallin sha ɗin karatun mu. Abin da na faɗi daidai Allah subhanahu wataala ya karɓa, inda kurakurai suka auku Allah subhanahu wataala ya gafarta mini. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Sai wani sati sai mu ci gaba da karatun.